Tsawaita jawabi game da fitinar dujal. Wa qala, sai annabi ya ce, ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa anzarahu ummatahu. Babu annabin da Allah ya aiko a duniyan nan face sai da wannan annabin yayi gargaɗi ga al'ummarsa cewa dujal na nan zuwa. Babu wani annabi sai da yayi gargaɗi ga al'ummarsa cewa dujal na nan zuwa. Anzarahu Nuhun, ya ce kai annabi Nuhu ma sai da ya gaya ma mutanensa dujal na nan zuwa. Yace wan nabiyuna min ba'dihi, haka nan annabawan da suka gabace ne, suka gabace annabi Nuhu, su ma sun ta jawabi ga al'ummarsu game da zuwan dujal. Wa innahu in yakhruj fikum, annabi ya ce lalle fa wannan dujal din in ya fito a cikin ku, fa ma kafiya alaikum min sha'anihi, zai zamanto babu wani sha'ani nasa da zai buye muku. Sai annabi ya ma mutane jawabi dalla dalla game da bayyanarsa. Falaysa yakhfa alaikum, kuma in ya zo ba zai buye muku ba, zai bayyana miraran, kowa zai gansa. Inna rabbakum laysa bi'awa, sai ce amma ku sani Allahnku ba ido ɗaya gare shi ba, Allahn da ya halicce ku ba ido ɗaya gare shi ba. Sai ce wa innahu a'waru ainil yumna, shi ko dujal idan zai bayyana, zai bayyana da ido ɗaya ne na dama. An fahimta? Ka annahu ainahu inabatun qafiya, yanayin siffar idansa kai ka ce inabi ne wacce ta ware daga ‘yar uwarta, ta gewaye ta fita daban daga ‘yar uwarta. Ba na ana siffanta yadda idan nashi yake, wato ido ne ƙwaya ɗaya yake da shi. Sai annabi ya ce ala, lalle ku saurara, inna Allah harrama alaikum dima'akum wa amwalakum, lalle Allah ya haramta ku zubar da jinanan juna, kuma ya haramta ku ci dukiyar juna ba tare da haƙƙi ba. Yace ka hurmatu yawmikum haza, kaman yadda Allah ya haramta, kaman hurumin yadda kuke a wannan rana, tunda yana watan hajji ne, kun san yana daga cikin watan da ba a yaƙi ko? An fahimta? Sai ke cewa fi baladikum haza, a wannan gari naku, fi shaharikum haza, a wannan wata naku, ala hal ballagtu. Bayan annabi ya gama jawabi ya ce ku saurara, shin na isar da saƙon Allah ko bai isar ba? Qalu, sai sahabbai suka ce na'am, ƙwarai da gaske ka isar. Qala, sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar da sako. Wailakum, daga nan sai annabi ya ce kai can ku. Amma kalmar Allahumma shahad, Allah ka shaida, an ce ya maimaita sau uku. Da ya tambayi sahabbai na isar da sako ko bai isar, suka ce eh. Sai ya daga mai ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. An fahimta? Sai yake cewa wailakum, kai can ku, au wai hakum, ko kai can ku, ko wailakum ko wai hakum. An fahimta? Unzuru la tarji'u ba'di kufara. Annabi ce ku duba, kar ku yadda ku yarda ku koma kafirci bayan bana nan, in ji manzo Allah. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, a wayi gari sashen ku na daga makami na dukan wuyan shashi. Annabi ce kar ku yi haka. Kenan wannan hakan wato komawa ɗabi'a ce ta kafiran baya. Wannan shine hadisin Bukhari ya fitar, haka nan ma Imam Muslim ya fitar da wani sashi na wannan hadisi. To mu koma jawabin hadisin. Na farko, annabi ya yi jawabi game da abin da ya shafi dujal, wanda kenan idan mutanen da suke cewa wai har yanzu bai bayyana ba suna ta jira. To ga annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa, su ko wani irin jira suka yi? An fahimta? Bayan annabi Nuhu ma, annabawan da suka gabace shi suka zo bayansa, su ma sun zo sun ta jawabi game da zuwan dujal, su ko wani irin jira suka yi? To ku da kuka zo ma a ƙarshen zamani kuna dab da dujal ɗin, ai yana bakin boda. Sannan wata burgewa ne kake so ka samu, ko kuma wata gwaninta kake so ka yi ka ga dujal ɗin? Me za ka gani a cikin bala'i? Kai in Allah ma ya ɗauki rayuwar ka ma baka haɗa shi ba, ba ya gode ba Allah ba. Ka san wai wani so yake sai ya ƙaryata hadisin manzo Allah, wato a tabbatar da annabi ƙarya yake yi, kuma wallahi annabi gaskiya ya faɗa. Wallahi abin da annabi ya faɗa game da bayyana dujal, wallahi zai bayyana. Ina rantse maka da Allah zai bayyana, babu shakka cikin maganar manzo Allah.
Saboda tunda annabi yake magana game da alamar tashin kiyama, babu alama ƙwaya ɗaya da aka samu kuskure a kanta. Tunda ko ba a samu kuskure a duk sauran abin da annabi ya jawabi ba, to ta dujal ma wallahi tana nan kamar yadda sauran suka tabbata, to ta dujal ma za ta tabbata. Me annabi ya faɗa game da garin Makka? Yace alamar kiyama na nan zuwa, zai zama garin Makka za a dinga yawan ruwan sama. Ana yawan, yanzu ka duba yadda garin Makka ta koma. Ruwa ake sosai yanzu. Alama ce ta kuma menene? Tashin kiyama, wanda a shekarun baya duk babu su. Duk babu wannan. Kowace irin alama da ta gabata da annabi ya jawabi, babu wanda aka samu kuskure. Zaka ganta sawa'un bi sawa, yadda annabi ya faɗa haka muka ganta mu. Ba abin da za mu je sai dai mu ce sadaka rasulullah. Annabi dai yayi gaskiya. Saboda haka akwai wanda suke ƙoƙarin su ƙaryata bayyana dujal da tawili ma. Sai shi ai ba wai dujal annabi yake nufi da halitta ba, domin shi dujal a cikin ɗan adam zai fito. Jinsin ɗan adam ne, ba wani abu ne. A cikin jinsin ɗan adam zai bayyana, amma da ido ɗaya. Shine annabi ya faɗa mana yake cewa zai fito a cikin ku, kuma idan ya fito ba zai ɓuya ba, kuma lamarinsa ba abin da zai ɓuya muku na cikin lamarin nasa. Zai kewaye duniya a kwana nawa? A kwana 40 zai kewaye duniya. Babu lungu da saƙon da ba zai shiga ba. Garin da ba zai shiga ba shine Makka da ina? Makka da Madina kadai. Domin sai ya taka ya tafi zai shiga, sai ta da mala'iku sun gewaye ta. Zai ta da mala'iku sun wa? Sun gewaye ta. Amma kuma duk wani munafiki da mujrimin da ke cikin Makka da Madina zai fito ya bi shi. Domin mutanen da za su fara tarbansa na farko su ne wa? Su ne Yahudawa. Yahudu su ne mutanen mabiyansa na farko. Me yasa annabi ya faɗa ya ce yana da ido ɗaya, ubangijinku ba mai ido ɗaya ba ne? Saboda zai bayyana ya ce shi Allah ne. Mutane sai su ce a Allah kuma? Sai ce to wani abu ne kuke da tabbacin Allah zai yi wanda ni ba zan yi ba in ba ku yarda ni Allah ba? Sai mu ce Allah na saukar da ruwan sama, yana tsiro da tsirrai. Take anan sai ce a yi ruwa, kuma sai a yi. Take anan sai tsiro ya ce tsirrai su fito, kuma sai su fito. An bayyana? Sai ya ce kuma ta da matattu ma Allah yana kara, ya ce ta tayar da wasu matattun shedanu ƴan uwansa, ya ce su tashi. Duk mummuni ba zai tashi ba. An bayyana? Shedanu ƴan uwansa mabiyansa za su tashi. Kaga kenan ma an kana cikin mabiyansa, an ka mutu ma baka huta ba. Yana da mabiya da yawa. Kun san waye mabiyansa? Bayan Yahudawa su waye mabiyansa? Mawaka. Bayan Yahuda, mabiya dujal a duniya su ne mawaka. Duk wannan waƙe-waƙe da ka gana ta mai da shi sana'a, mutane su zo su ta abubuwa, waƙe-waƙe ta siyasa, duk waƙe-waƙe gashi nan ta batsa, wanda tun da muke da iyayenmu da kakanninmu mu taɓa ji irin waƙe-waƙen da ake yanzu ba. Duk wa'innan masu tarban dujal ne. Ko bayan sun mutu to zai musu marhaba. Tana cikin mabiyansa. A wannan lokaci ne fa sai mutane su ta imani da shi, na ɗauka Allah ne. Mutum da ya sai ya miƙe ce ƙarya kake yi, wallahi ba Allah ba ne kai. Duk abin da zai ce ƙarya kake yi. Sai ce me yasa ka ce ƙarya nake yi? Sai ce annabi ya mana jawabin zaka bayyana, kuma daga cikin alaman bayyanarsa, alaman da zai bayyana bayan ido ɗaya, akwai a goshin shi an rubuta kafir, kafiri ne. Shi ne zai lura da wannan kalma ta kafir a goshinsa ya ce ƙarya kake yi. To wannan masifa ce mai girma. Annabi ya ce ban taɓa ganin masifa da Allah ya halitta kamar fitilar dujal ba. Babu wata masifa da ya kai ta a duniyan nan, ba masifa da ya kai masifar dujal. To wai ta kake fata ka haɗu da ita? Eh, so kake ga an ce ga dujal ya bayyana mu je kallo? Eh, ai sai bi ta kai da kai ko? Kar ka ɗauka tatsuniya ce, gaskiya ne. Kuma idan ya tashi bayyana sai kun manta da jawaban zama. In ba irin karatun gaba ya zo ba ya da manta ma, in ba irin wannan gaba mun zo mana jawabi ai kun manta da bayanan dujal. Sanda zai zo haka zai zo muku kun manta da jawabansa, haka kawai zai bayyana duro kawai. Mabiyansa su bisa kuma su hallaka. Allah ka tsare mu. Sai sa annabi ya mana Wasiya da abubuwa guda biyu. Annabi ya ce da ina raye, ya ce zan so ina raye dujal zai bayyana. Ya ce da ina raye, ya ce kowa ya huta, zan gama muku da shi. Amma annabi ya ce kaico, amma zai bayyana bana raye. Idan ya bayyana a wannan lokaci, annabi ya ce kowa ya yi ta kansa. Amma annabi bai bar ba haka ba, sai da ya ba mu abin da za mu kare kanmu daga dujal din. Ya ba mu addu'o'i, ya ce kar mu sallame sallah sai mun nemi tsaron Allah daga abubuwa guda nawa? Guda uku, in ji manzo Allah. Mu nemi tsaron Allah daga azabar kabari, mu nemi tsaron Allah daga azabar jahannama. Guda huɗu kai. Mu nemi tsaron Allah daga fitinar rayuwa da mutuwa, mu nemi tsaron Allah daga fitinar dujal. Annabi ya ce kar ka sallama sallah sai ka nemi tsaron Allah daga abubuwa huɗu: fitinar jahannama, azabar kabari, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar dujal. Amma haka kuke sallama sallah ku tafi ko? Ko kuna yi? Ko kawai tahiya kake yi kawai ka tashi ka wuce? To in ba ka yi, to Allah ji kanka. In dai ba ka yi, Allah ya ji kanka. In ba ka yi, ta iya yiwa ka zama ɗaya daga cikin mabiyansa. Annabi ya ce duk wanda ya haddace aya 10 na cikin suratul kahfi, usima min ad-dajjal, an tsare shi daga dujal. Kariya na nawa kenan? Kariya na biyu. Wancan addu'ar da kuma aya 10 na cikin wa? Suratul kahfi. Duk wanda ya haddace su an kare shi daga fitinar dujal. Na farko, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu.